Wa barakatuhu. Gaskiya duk wanda yake so ya rage ƙiba, duk wanda yake so ya rage ƙiba, kamata in dai ya kalli wannan bidiyon ya mun tukuici. Gaskiya in dai mutum yana so ya rage ƙiba, in dai ya kalli wannan bidiyon, gaskiya ya mun tukuici sosai sosai in dai yana so, saboda farin cikin yanda na bada wannan sirrin, wannan abin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Gashi nan dai, wannan dai gashi nan dai kuna ganin shi, ƙirfat ake ce mar, cinnamon ko girfa, ya danganta dai da sunan. Cinnamon ko cinnamon ko ƙirfat ko girfa, duk dai yanda mutum ya ɗauka, wannan shine. Gashi nan stick ne dama, za ku ji ana cinnamon stick ko cinnamon stick. To wannan dai shine, gashi nan. Kun ga wannan abin shine mutum zai nema. Yawwa, daga nan kuma sai mutum ya nema, gashi nan, lemon tsami. Kun gan su, waɗannan abubuwan su mutum zai nema. Kun gan su, da ƙirfat ɗin mutum da lemon tsamin shi, waɗannan abubuwan su mutum zai nema. Idan mutum ya nemi lemon tsamin shi, ya nemi ƙirfat, cinnamon ɗin shi, sai abu na uku da mutum zai nema shine, to wannan duk inda tumbi ya kai da duk inda ƙiba ta kai a jikin mutum, in dai ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku, to ya gama fa. Sai dai kuma wani abun ba wannan ba. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi daban-daban da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan combo ɗin, wannan haɗin, wannan sirrin, wannan sinadarin wanda za ku yi amfani da shi ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Masu fama ba da matsalar tumbi, matsalar ƙiba, kina so ki rage tumbi, kana so ka rage tumbi, kana so ka rage ƙiba, ko kina so ki rage ƙiba, ki daure ki gwada amfani da wannan hanyar, ki daure ki amfani da wannan hanyar wanda in dai Allah ya yarda, in dai kika yi amfani da ita, zaki ji daɗi, zaki gode mana, kuma zaki gayyato wasu. Ke ina ga har tukuici za ki ba mu ma. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu son rage ƙiba, rage tumbi, ga wannan hanyar da za ku yi amfani da ita. Idan kina da so ki rage ƙiba, idan kina so ki rage tumbi, to ku yi amfani da wannan hanyar da za mu faɗa. Wannan ne cinnamon stick, cinnamon stick gashi nan, ƙirfat shine zaki nema. Idan kika neme shi, yawwa, to shine zaki na ɗiban kaɗan ki tafasa. In kika tafasa shayin shi, kamar kina da cikin nan na shayin shi, sai ki samu lemon tsami kamar rabin wannan ki matsa a ruwan, sai ki samu kaltufa, wannan ne kaltufa, apple cider vinegar, kaltufa, apple cider vinegar, sai ki matsa a ciki. Idan kika matsa, idan kika zuba kamar murfi ɗaya da rabi ko murfi biyu a ciki, to shikenan, sai ki sha abinki da ɗumin shi da safe kafin ki ci komai, da kuma da daddare kafin ki kwanta. Ki daure, ki daure, ki daure, ka daure, ka daure, ka daure, ku yi amfani da wannan sirrin. Wannan fastest hanya ce. Kamata ya duk wanda ma zai wannan ya min tukuici. In dai kuka yi wannan, to da yarda Allah ku samu sauƙi, kuma za ku gode mana, kuma za ku more cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Do It at Home, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Gashi nan dai, sai wannan, waɗannan abubuwan ne. Mun gode.